Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar naka, kashi na 42.
I love you, Mrs. Hafiz Faku. I love you too, baby na. Ta amsa a tausashe da yanayin da ke nuna jin daɗin kalmar so da baya gajiya da furta mata a kowane lokaci. Kamar yadda aka tsara, a daren rana aka wuce da amarya gidan Abba Lurwanu. Sun samu tarba mai girma, don a daren aka riƙa ina aka saka ina aka aje da su har washe gari. Bayan sun karya kumallo misalin ƙarfe 9 na safiya, suka kama hanyar tafiya Fako. A cikin tsadaddun motoci guda huɗu da Abba Lurwanu ya ba da a yi tafiyar da su. Sun yi tafiyar ne a wadace, babu takura ko kaɗan. Mota ɗaya aka saka amarya, Zulaika, Hibba, sai ɗaya daga cikin ƙawayen amarya mai suna Maryam. Mota ɗaya matan Abba Lurwanu biyu, matar Ibrahim, babbar ‘ya ga Abba Lurwanu mai suna Anti Zainab. Mota ɗaya kuma ƙannan momi guda biyu, sai ƙannan mahaifin Karima biyu. Mota ɗaya kuma aka ɗauki ‘yan biko da suka zo daga Fako. Sai babban mota Hilux da aka shaƙe bayanta da kayan garar surukai wanda za a kai wasu Innayi. Da yake direbobin an faɗa musu tafiya ce mai nisa a gabansu, shi yasa ba su yi tuƙi na wasa ba. Wajen ƙarfe 1 na rana suka isa Fako. Kun dai san mutanen ƙauye da karamci, balle masu Innaya da suka samu shaidar kirki da sanin ya kamata. Sun samu tarba ta girma sosai a wajen su Anti Balira da Innayi da abokan zamanta. Dama tun da bikin ya matso, kasancewar gidan Baffa akwai fili sosai daga can ɓangaren ɗakin Innayi. Na Hafiz ya sa aka yanka mishi fili, duwa ƙoƙarinsa na gyara kuran da ya a zamansa da Bintu. Ya ɗauko ƙwararrun magina daga Kaduna. Cikin sati 2 aka gama gina uwar ɗaki da falo da bayi. A cikin sati 3 kuwa, hatta fonico an zuba a cikin ɗakuna. A ganin sa har da rashin kwana 2 da ba sa yi a cikin ƙauyen, shi yasa san Bintu bata saba da 'yan uwansa ba. Ya gyara nan ɗin ne a matsayin gurin saukarsa da iyalinsa. Kwana 1, 2, 3, idan ta kama har sati 1 ko 2 za su dinga yi a ƙauyen. Sannan yasa aka gyara duk inda ke buƙatar a gyara a gidan, aka yi fenti mai masifar kyau. Sannan ya canza masu Inaya da abokan zamanta da Baffa kayan ɗakunansu gaba ɗaya. Ginin da Hafiz a nan aka sauƙi amarya da tawagarta. Kafin ƙifta da bismillah aka dabaibaye su da kayan abinci, cima iri-iri da katan-katan ɗin lemo. Wani abin burgewa kuma shine a kayayyakin abincin da su Inaya suka tarbi amarya da tawagarta da shi, har da kalolin cima ta marmari, irin wanda ba a cika samunsa a birni ba sai a ƙauyuka. Sun ci, sun sha, sun yi hani'a. A nutse suka yi sallah, fuskokinsu gaba ɗaya cike da farin ciki. Bayan sun huta, suka ɗauki Karima zuwa gurin su Inaya domin yin buɗar kai. Dangin Hafizu kwansu da ƙwarƙwata kowa ya fito. Cikin gidan Inaya cike yake da bil'adama danƙam, babu masaka tsinke. Kuma abin da ya ƙara ƙayata bikin shine masu kiɗan ƙwarya da aka tafi har garin Kaduna aka ɗauko hayar su. Su ne suka je tun da misalin 12 rana, aka ware musu gurin zama ta cikin gidan Baffa, suna ta waƙe-waƙensu na gargajiya, matan ƙauye suna juya mazaunai. Fitowa amarya da danginta da niyya zuwa ɗakin Innaye ya sa masu kiɗan suka canza salon kiɗansu da yanayi mafi daɗaɗawa. Nan take filin rawa ya ƙara tumbatsa da mata, masu girgiza na yi, masu guda na yi, masu kirari na yi, abin da ya gwanin ban sha'awa. Wata harkar girma da matan Abba Lurwanu da Anta Tsinkari suka yi shine, kafin su wuce zuwa ɗakin Innaye, sai da suka ɗan tsaya da amarya a filin rawa, suka yi wa masu kiɗa da mai waƙa da masu rawa yayyafin kuɗi masu yawa, sannan suka ja hannun amarya zuwa ɗakin Innaye. Aka bar Hibba da Maryam a filin da Zulaika, wacce jin guda da ke alamanta an fito da amarya ya sa ta fito daga uwar ɗakin Innaye. Innaye tana zaune cikin 'yan uwa da abokan arziki, ta yi kwalliya ta gwargwado ta mutanen da, saboda kyawun jikinta babu wanda zai ce ta yafi sa'an ta Balira. Ta sha atamfar Super Holland, ɗaya daga cikin ɗinke-ɗinke masu tsada har kala 12 da Zulaika ta aika mata da su. Shida Hafiz ne ya siya, shida Zulai ta siya, sannan ta haɗa duka 12n ta bawa tela, har ma da nasa Anti Balira guda huɗu ya ɗinka musu. Matan Baffa kuma kala uku uku, sauran 'yan gidan kuma mazansu da mata, yara da manya, kowa kala bibbiyu. Baffa kalolin shadda da yaduka har 7 ta ɗinka mishi. Su Baba Abubakar da matansu duk sun shiga cikin lissafi. Har liman da ladan da suka kasance abokan Baffa sun karɓi rabansu.
Maƙudan kuɗaɗe abban Imam ya sakar mata, sannan ya ƙara da jaddada mata lallai ta tabbatar ta yi ma kowa tsaraba. Idan kuɗaɗen ba su isa ba ma, ta faɗa mishi ya ƙara mata. Wani aikin hankali da Zulaika ta yi shine, mota guda ta aike musu da shi na kayayyaki ana saura kwana 3 bikin Hafiz. Shi yasa tunda Zulai ta isa gidan, kamar tauraruwa haka ta zama. Kusan kowa so yake gaisa da ita, ya yi mata godiya. Da kyar ta yakice kanta ta gudu uwar ɗakin Innaye bayan ta ba su uzurin kanta na ciwo. Duk da haka sai da yayyinta uku suka bi ta. Ba ta fito ba sai yanzu da ta ji an fito da amarya. Innaye dai babu abin da take sai murmushi a kunyace lokacin da aka danƙa mata amana amarya ita da abokan zamanta. A taƙaice ta yi addu'a. Bayan haka ta kasa cewa komai har zuwa sanda aka fara shigo da manyan randuna da kayan gara da buhu-buhu na kayan abinci. Don matan ƙauyen suna ƙirga buhu da kwalaye har bakunan su ya mata muris. Tsakiyar falon Inaya da ƙofar ɗakinta sai da aka shaƙe tab da kayayyaki. Abin da ya ba a cewa komai sai hamdala. Bayan waɗannan kayan abincin kuma, zannuwa da shaddodi guda 15 Momi Sauda ta bayar nasu Innaye, abokan zamanta da kuma yayyan ango. Tuwon girma aka ce miyar sanama. Nan take iyaye da ‘yan uwan Hafizu suka fara kwance haɓa zani suna fito da kuɗin da za su haɗa ma amarya na tarba. Zulaika ta shigo da fara'a ta haɗa zufa ta yi sharkaf saboda rawar da ta yi. Ta ɗan tsallake ta shiga cikin ɗakin. Bandir ɗin 100,000 ta ɗauko a jikarta ta miƙa Anti Balira cewa a haɗa a cikin kuɗin sallama amarya. Abu dai an yi shi cikin mutunci da arziki. An mayar da amarya ɓangaren da aka sauke ta da kuɗi naira 252,000 domin matan Abba Lurwana da Anta Zainab su ma 100,000 suka ba da. Inaya da abokan zamanta da 'ya'yansu su suka haɗa 52,000. Washe gari da safe haka aka yi hidima da amarya da danginta. Hidima ba 'yar kaɗan ba. Da yake duk abin da za a nema Baffa da Hafiz sun yi matuƙar ƙoƙari gurin tanadar da shi. Ƙarfe 10:30 amarya da danginta da Zulai suka bar garin Fako. Alƙawari Zulaika ta ɗaukar wa Karima sai ta kai ta har ɗakinta na gidan Hafiz. Shi yasa ba tare da gama gaisa da iyaye da 'yan uwa ba, ta sake bin amarya suka koma Abuja. Bayan ta faɗa Inna ya kwanaki 10 masu zuwa, za ta koma Fakon. A lokacin za ta yi sati ɗaya, kuma lokacin ne za ta tafi da Adil su Inna ya su gan shi. Duk tarin abokansa da suka rufa mishi baya gurin hidimar bikin sun koma gurin ayyukansu, saboda jinkirin da aka samu wajen kai amarya Fako. Yau da ta kasance amarya ta isa gidanta bayan sallar isha, Ibrahim ne kaɗai ya mishi rakiya. Lokacin da suka shiga gidan babu kowa sai Zulaika. Iyaye da suka yi rakiya amarya duk sun koma gidajensu. Ƙawayen amarya da suna jin labarin Karima ta koma gidan Momi suka dawo, duk ta kore su bayan ta ba su kuɗin sallama da suke yi wa kwakwa. A cewar ta, ba za su ɓata wa yayanta lokaci da zancen kuɗin sayan baki ba, balle ya su shiga lokacinsa da na amarya. Ita da aka bar ta cire mayafinta ta yi, ta ƙara gyara ɓangaren amarya ya kyau sosai, saboda an narka dukiya wajen tsara gurin ba ɗan kaɗan ba. Ta ɗauko bona da modifier duk ta jona su, ta zuba abin ƙamshi a ciki. Gidan ya kaure da ƙamshi kala-kala. Idan ka shiga haka rasa wanne za ka shaƙa. Wajen ƙarfe 9:30 suka ratsa ta cikin main falo suka shiga ɓangaren Karima. Hafiz Ango da Ibrahim sun sha babbar shaddawa gambari fara, ta sha sirfani iri ɗaya. Fuska Hafiz sai sheƙi take da annuri irin na angwaye. Lokacin da suka shiga, Zulai da Karima na zaune a falonta da ya sha saitin wasu haɗaɗɗun leda seat ruwan madara. Hafiz ya kalli Zulai ya watsa mata harara. Kin shiga uku da masifar sa ido Zulai. Ke kuma zaman uban me kike yi a nan? Bayan tun ɗazu an ce kin sallami ƙawayen amarya. Ta ƙyalƙyale da dariya, sai kuma ta ɗan kumbura fuska tana faɗin yaya ai ni tudu uku nake ci. Ƙanwar ango, yaya amarya, kuma ƙawar amarya. Don haka kuɗin sallama da baka biya ba ni zaka ba. Idan ba haka ba kuma daga nan har gobe amarya ba za ta buɗe maka baki da fuska ba. Dole ya san tsokanar shi take, da saurin gaske ɗan narke fuska. A madaidaice ya fara roƙonta. Habba, habba an Zulai ta innaye da baffa. Ai na san ba za ki yi wa yayanki haka ba ko? Ko kin manta ni da ke mun shirya yanzu tsakaninmu ba ta ɓaci. Ban manta ba yaya, ta amsa da dariya. To tunda haka ne zo ki wuce gidanki. Na gode da ƙoƙarin ki ƙanwata, Allah ya bar zumunci. Za mu yi waya da safe. Kina iya tuƙi da daddare ko? Ko in haɗa ki da direba? Direban momi na waje yana jira na. Sai da safe yaya. Tana gama faɗin hakan ta rataye jaka, ta gyara zaman mayafi a kafaɗarta. Sai da ta kai bakin ƙofar fita daga falon sannan ta waiga ta ce yaya. Na'am Zulai.
Ya amsa ta da sauri bayan ya mai da hankalin shi kanta. Ka ji tsoron Allah dan Allah yaya, ka bi min ƙawa a hankali. Ta ƙarasa magana haɗi da ficewa a guje tana dariya. Zulai ƙuruciya dangin hauka. Allah ya shirya. Kamar ba 'yar lukuta ba, san ba ta jin nauyin jikinta. Ba tare da kunya idanun Ibrahim ba, ya maye gurbin da Zulai ta tashi kusa da Karima. Kan kujera mazaunin mutum biyu. Ibrahim ya shiga tsokanar shi, ko kunya ido na baka ji Hafizu? Ya jefa mishi harara ba tare da ya amsa ba. A gefe guda Ibrahim ya zauna. Ya fara da sallama, sannan ya buɗe taron da addu'a. Nasiha sosai ya musu game da zaman aure da zamantakewa. Kafin daga baya ya musu addu'a sosai da fatan Allah ya ɗorar da aurensa har gidan aljanna. Daga ƙarshe ya musu sai da safe ya fice daga falon. Da kyar Hafiz zai iya tashi ya raka shi bakin ƙofar babban falo. Daga nan ya coge ya ce mishi, na gode aboki, a gaida madan da yara. A nan ma sai da Ibrahim ya ƙare mishi shaƙiyanci kafin ya mishi sai da safe ya tafi. Shi kuma ya tsaya ya rufe ƙofa da tagogin falo. Ya samu amarya a yadda ya barta, da alamu ko ƙoƙarin motsi ba ta yi ba. A hankali ya ƙarasa ya tsuguna a gabanta yana leƙa fuskarta ta cikin lulluɓin jikinta. A sanyaye ta zuba mishi idanunta da suka yi ciki sosai, alamun kukan da ta daɗe tana sharɓa. Cikin marairaice fuska ce, Ƙuratul Ain, kuka kika yi? Sai ka ce da yau da aka kawo gidan maƙiyinta ba masoyi ba? Idan ma kina zaton ko ba zan iya kula da ke kamar yadda momi take yi ba, to ki canza shawara. Domin yadda zan kula da ke ma sai ya ninka nata so uku. So uku, insha Allah. Sai ta samu kanta da sakin yar dariya. A hankali ta ce, so tara fa kenan. Eh, ai taran ma kamar yayi kaɗan. Ko ita ma taran a ninka ta so tara. Sosai ta sake yin dariya ba tare da ta shirya ba. Ganin yadda ta sake tana dariya sai hakan ya sanyaya mishi rai. Ya miƙe tsaye tare da miƙa mata hannu. Ba musu ta sanya zarazaran yatsunta a cikin nashi. Yatsunta sun sha zanen lalle baƙi da ja, sun yi kyau sosai. Ya ɗan ɓata daƙiƙu yana kallon yatsun, sannan ya janyo ta ta tashi tsaye. Kai tsaye ja ta zuwa ɗakin shi. Ya umarce ta da shiga bayi ta ɗauro alaula. Da kyar ta shiga bayin ta yi alaula cikin ɗarɗar. Ganin yadda duk ta bi ta tsorata da shi a fili, ya sa ya yi ƙoƙarin ƙin kai hannu ya taɓa ta, duk da yadda zuciyarsa take ta azazzala shi da yin haka. Ya jira ta yi alaula ta fito, kafin shi ma ya shiga bayin don ɗauro alaula.
Bayan fitowar shi daga bayi, kai tsaye inda take rakuɓa a gefen gado ya fara kalla. Bai san sa'ad da murmushi ya subuce masa ba. Ganin yadda ta wani takure kamar ace ket ta zura a guje. Nan nauyi ajiya zuciya ya sauke. A hankali ya ƙarasa kusa da ita, ya ɗauki babbar rigarsa da ya aje a gefen gadon sanda zai shiga ban ɗakin. Please ɗan bani minti 2 Ƙuratul Ain, ina zuwa. Kai kawai ta iya ɗaga masa alamar to. Shi ma bai takura ba sai ya ji maganarta, ya fice daga ɗakin. Mintuna 3 tsakani ya sake koma cikin ɗakin. Jikinsa sanye da jallabiya mai laushi sosai kalar ruwan madara. Hannunsa riƙe da dadduma. Kai tsaye wadataccen ɓangaren da aka ware a ɗakin don yin sallah ya nufa, ya shimfiɗa sallayar hannunsa. Amarya zo mu sallah. Zo mu gode wa Rabbil Izzati da ya mallaka mana junanmu cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan mu addu'a dacewa da dawwammamen zaman lafiya, kwanciyar hankali, zuri'a masu albarka. Da yake idanunsa a cikin nata yake magana, ya ga saukar lallausan murmushi a fuskarta. Sai kuma ta miƙe tsaye ta warware babban mayafin jikinta. Ta rufa shi da kyau, kamar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki, haka ta tafi laƙai-laƙai har zuwa bayansa. Yanda ya shimfiɗa mata ƙaramar sallaya da ya gani an ninke an ajiye da Ƙur'ani mai girma kan wani ɗan ƙaramin stool da yake gurin. Ya ja su suka yi sallar nafila raka'a biyu masu tsayin surori. Bayan sun idar, ya jima zaune yana kwararo musu addu'a samun daidaito da fahimtar juna a tsakaninsu da kuma zuriya ɗaya ba. A hankali ita kuma take amsa da amin har zuwa sanda suka shafa fatiha. Duk da tabbacin da yake da shi kan ilimin addininta, hakan bai hana shi mata tambayoyi kan addinin ba, kuma ya samu gamsasshen amsoshi kamar yadda ya hasashe. Abin da ya gabatar na ƙarshe shine matsawa kusa da ita, ya dafa goshinta ya addu'a da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu don dacewa da alkhairinta da kuma neman tsari daga dukkanin sharrin da yake tattare da ita. Bayan sun gama komai, a hankali ya kama hannunta ya miƙa da ita tsaye, sannan ya saka idanunta cikin nasa ya fara kashe ta da lallausan murmushi. Lokaci guda kuma ya sa hannunsa yana aikin warware naɗin gyalen da ke jikinta. Ƙugunta ya riƙe da hannayensa biyu yana tafe da baya-baya, suna tafe a slow motion cikin rausaya har zuwa tsakiyar ɗakin, yanda aka shimfiɗa lallausan kafet da wani irin salo na soyayya da kula ya zauna da ita akan kafet ɗin.
A kunne ya raɗa mata, "Ɗan bani minti ɗaya sarauniyata, yanzu zan dawo." Bai jira amsa ta ba ya fice daga ɗakin da sauri. Falo ya koma, ya ɗauko leda da suka shigo da ita shi da Ibrahim. Kai tsaye kicin ɗin Kariman ya wuce. Ya samu babban faranti ya ɗaure, sannan ya warware leda, jikin shi na rawa. Zuciyarsa cike fal da tunanin Karima da irin shape ɗin jikinta na Coca-Cola da ya gani yanzu da ya cire mayafin jikinta. Yana gama warware leda, da daɗin ƙamshi ya cika hancinsa. Gashin naman tale-tale ne aka yi da albasa da tumatir da ya ji haɗi da kayan ƙamshi. Gaba ɗaya ya sake a cikin farantin, sannan ya ɗauki wani farantin ya rufe, ya kai ɗakin Karima da sauri. Yana ajiyewa a gabanta bai ɓata lokaci ba, ya koma kicin ɗin. Firij ya buɗe, ya ɗauko kwalin lemo Five Alive, ya haɗa da kofuna guda biyu, ya sake ɗauka faranti guda ɗaya, cokula masu yatsu guda biyu da ya ƙaramar wuƙa da cokula na cin abinci guda biyu, ya koma ɗakin. "Yau zan ƙara tabbatar miki da ke sarauniya ce a zuciyata, Ƙuratul Ain. Da kaina zan ciyar da ke har sai kin cikin ƙoshi." Dirishan ya zauna a gabanta bayan da ya tattare jallabiyarsa. Farantin naman ya janyo, ya fara yanka sannu a hankali cikin ƙwarewa yana zuba a empty plate ɗin da yake ajiye a gurin. Lokaci ɗaya kuma a tausashe bakinsa na rera mata waƙa Kece Aljanna ta ta Auta Waziri. Doda tana jin yunwa sosai saboda rabanta da ƙwaƙwaran abinci don karin da ta yi a fako. Sai ɗazu da Zulaika ta takura ta ta sha ruwan ti mai kauri. A yanzu ta kasa sakin jikinta sosai ta ci naman yadda ya kamata saboda kunya da fargaba. Idan ta tuno irin shaƙiyancin da Zulai ta yi mata kan wannan daren, sai ta ji tsoro ya sake cika cikinta. Ya dube ta ƙasa-ƙasa yana ɗan murmushi. "Bari in ajiye miki sauran, da safe sai ki ɗumama ki ci kayanki. Kin san dai dole ne sai amarya ta ci naman amarci ko? Amma tunda na ga kunya ta hana ki ci, ba zan takura ki ba. Sai dai assignment ɗina na farko yanzu shine in yi ƙoƙarin cire miki wannan kunya da take neman hana mu walwala yadda ya kamata. Dan tsakani da Allah ne dai ba zan bari in cutu ba." Bata amsa ba, sai ɗan murmushi da ta yi kanta a sunkuye. Sannan a hankali ya ci gaba da yagan nama yana kora da lemo. Shi ma kaɗan ya ci, dan dama a ƙoshe yake. Makasudin siyo naman ita ce, kuma ta kasa ci sosai. Yana gama ya ɗauke komai ya kai kicin. Yana dawowa ya fice zuwa ɗaya ɗakin, bayan ya faɗa mata ta yi shirin bacci yana dawowa. Tunanin ya daren zai kasance a gare ta shi ne ya lulluɓe zuciyarta. Bata ankara ba sai kawai sallamarsa ta ji a bakin ƙofa. Ko kafin ta amsa har ya shigo ciki, ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya kashe wutar ɗakin. Ganin duhu ya mamaye ɗakin lokaci ɗaya ya sa ta yi zumbur ta tashi tsaye tana laliban hanyar ban ɗaki. Bata san sanda ya tako zuwa gare ta ba, sai ji ta yi caraf ya riƙo ta. Lokaci ɗaya rungumo ta zuwa jikinsa. "Haba sanyin idaniyata, ni ne fasken zuciyarki. Ko kin daina sona ne?" Kanta yana jikinsa ta girgiza mishi kai a hankali. "To tunda haka ne ki daina ƙoƙarin guduna. Ni fa ba dodo ba ne, ba kuma zan taɓa cutar da ke ba, ina sane. Na san profession ɗinki da ilimin da kike da shi sun sanar da ke wani abu na rayuwar aure. To menene kuma na wani shure-shure bayan baya hana mutuwa? Sannan kuma idan baki sani ba, ina so yanzu ki sani. Babban burina shine nan da wata 9 ki bani takwarar innayi ko abokin zuwa masallaci." Cusa kanta ta ƙare a ƙirjinsa a kunyace tana dariya. "Au, dariya na baki? Ko yayi kusa ne?" Kafin ta bashi amsa sai ta ji ya fara zuge zip ɗin rigarta, sai kuma ya duka da kansa saitin wuyanta ya fara manna mata sumba. Irin sassanyen sumban nan da ke saka tashin tsigar jiki lokaci ɗaya. Can kuma sai ya ɗago fuska sai haɗe leɓanta da nashi. Ya ci gaba da sumbatar ta a hankali yana ɗan kallonta ta cikin hasken da ke shiga ta cikin wundojin ɗakin. Idanuwansa suka haɗe waje ɗaya. Zallar soyayya da ƙauna haɗi da shauƙi da suke yi wa juna manna akan fuskokinsu ɓaro-ɓaro. Ya ƙara rirriƙe ta a jikinsa yana jin kamar ya tsaga ƙirjin shi ya sanya ta a ciki ko ya samu ya huta da abin da yake ji game da ita. I love you, baby girl. So much. Bakina da kalmomi na sun fara gazawa wajen bayyana miki haka. Kin shigo cikin rayuwata kin haska ta a lokacin da na gama cire rai da samun wani haske. Ina ƙaunarki sosai fiye da tunaninki. Gaba ɗaya sai tsoron da take ji ya bar jikinta. Ta ɗago ido ta kalle shi. Zuciyarta na gaya mata wannan shine mutumin da ta amince ta mallaka zuciyarta da ruhinta. Wanda take yi wa so irin wanda bata taɓa yi wa kowa irinsa ba. To dai, buri ya cika, alƙawari ya cika. Ko ina su Bintu? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, Like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.